Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 43. A yau zai tashi akan fim ɗin Labarina. Shiri mai dogon zango wanda ya fito daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a arewacin Najeriya. Fim ɗin Labarina an fara sakinsa a ranar 6 ga watan Jun a shekara ta 2019, wanda aka fara haska shi a tashar Arewa 24 a duk ranar Litinin da ƙarfe 7 na dare. Fim ɗin da ya samu fitattun 'yan wasa na Hausa kamar Nafisa Abdullahi, Nuhu Abdullahi, Isa Adam Feroz Khan, Hadizan Saima, Tima Yola, Hafsat Idris, Naziru Sarkin Waƙa, Garzali Miko, Maryam Waziri, Ibrahim Bala, Abdullahi Amdaz, yayin da darakta Malam Aminu Saira ya ba da umarnin shirin fim ɗin. Tun dai da jirgin fitan Kannywood ya nutse a kasuwar hada-hadar cinikayya na faifayin CD, in ka cire fim ɗin Daɗin Kowa, Kwana 90, Gidan Badamasi wanda ba sa cikin lissafin fim ɗin kasuwanci a faifayin CD, babu wani fim ɗin da yake taka rawar arin gidan da ke ɗaukar hankalin jama'a sai fim ɗin Izzar So da yi wata iriyar fitar bardan guza ta nasara. Sai dai bayyanar fim ɗin Labarina ya sa mutane da yawa musu a teburin mai shayi, inda ake musu tsakanin wanne ne kan gaba tsakanin labarin Izzar So da kuma fim ɗin Labarina. Fim ɗin Labarina dai labari ne mai rassa da yawa da marubucin ya ƙware sosai wajen iya juya alƙiblar labarin a duk kusurwar da yake so labarin ya kalla. Sannan waƙoƙin cikin fim ɗin sun taimaka sosai wajen bunƙasa shaharar fim ɗin, waɗanda Naziru M. Ahmad Sarkin Waƙa ya rera, musamman waƙar Dawo Ba Mu Gama Zama Ba mai ɗauke da wani baiti mai cike da tauhidi, sannan waƙar Daina Kuka Labarina. Bayan fitar fim ɗin Labarina zango na ɗaya da kuma na huɗu, an samu sauyi na ƙari da kuma daɗi a cikin fim ɗin akan jaruman da suka kasance jigo kuma ƙashin bayan labarin fim ɗin, inda wasu da yawa suke ganin shurar fim ɗin za ta iya yin ƙasa saboda ficewar jaruman da ke jagorantar ragabar fim ɗin. Sai dai fim ɗin Labarina ya zama gagara gasa, inda ya sake sabon tashe saboda yadda kowa yake son ganin sabbin jaruman da aka zuba a fim ɗin. Bayan fitowar Fatima Abdullahi Washa da Ɗan Audu da kuma rayuwar gidan gyaran hali da ake nunawa a cikin fim ɗin, fim ɗin ya sha suka sosai akan halayyar Ɗan Audu da Presido. Sannan mutane da yawa suna ganin cewa jarumar ta biyu da aka ɗora ba ta dace da jarumar ta farko da aka yi fim ɗin da ita ba. Sai dai duk da wannan suka da fim ɗin ya sha, hakan ɗin bai sa tauraruwar fim ɗin ta disashe ba har sai da aka zo kan Raba Gardama, wanda aka ɗora Adam Garba a rol ɗin Raba Gardaman da kowa yake so ya ga wane ne Raba Gardama. Sai dai fitowar ta Raba Gardama ta sha suka sosai da caccaka a bakin jama'a da kuma social media, inda har sai da daraktan fim ɗin Malam Aminu Saira ya fito ya yi magana da cewa.
Sannan kuma na so ɗan yi tsokaci akan wannan issue ɗin Raba Gardama. Kullum abin da ake buƙata, kar ɗan kallo ya dinga kallon character a zan wani. Mutane da yawa mun zauna mun yi debate sosai akan wannan character ta Raba Gardama. Kuma abin da muka duba ko abin da muke dubawa kawai zatin mutum da kuma yadda muka yi masa interview wurin neman waye zai wannan role. Wallahi na yi istihara ban san adadi ba.
Ana tsaka da wannan ne a ƙarshen kashi na 12 zango na bakwai aka ci karo da cewa illahirin labarin fim ɗin Labarina tun daga kan zango na ɗaya har zuwa zango na bakwai wata ce take ba da labarin Sumayya, inda ta ƙarshe labarin tana zubar da hawaye sharɓe-sharɓe. Sannan a farkon zango na takwas aka fara da sabon labari wanda aka zuba sabon taurari kamar Sadiq Sani Sadiq, Bilal Mustapha, Fatima Hussein da Amina Rani. Har ila yau dai wannan sauyi na farar ɗaya cikin bazata ya girgiza teburi sosai don an shammaci masu kallo, inda wasu suke cewa basirar Aminu Saira ta tike, yayin da wasu suke cewa Aminu Saira ƙarshe ne kuma makura wajen juya akalan labari. Sai dai dama ya kamata a ce labarin Labarina ya zo ƙarshe an kama wani layin kafin a zo inda ba a so a zo, wato mutane su fara jin sun gaji da labarin. Ramas Azare kuke saurara, ku biyo ni a YouTube channel ɗina mai suna Ramas TV.